تحققا يا أم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nan Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai falala mai tarin albarka a cikin wannan shiri mai suna Taska ta Alƙur'ani, wanda wannan shiri yakan ɗauko ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani ko wani ɓangare daga cikin aya ya mana bayanin wannan aya a taƙaice a dunkule, ya cire mana kuma saƙo da ayar take bayani a taƙaice a dunkule, wanda wannan tasha mai albarka, tashar Africa TV 3, take kawo wannan shiri lokaci bayan lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya datar da su zuwa ga abin da yake alkhairi da al'umma gabaki ɗaya. A yau muna ɗauke da wata aya mai muhimmancin gaske, wadda aya ce take cikin suratu Fatir, aya ta 2 cikin wannan sura, inda Allah yake cewa: ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul Hakim. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa mana cewa ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin, babu wata rahama ko ni'ima ko wata falala ko ɗaukaka wanda Allah subhanahu wa ta'ala idan ya so ya ba mutane ko ya ba wani mutum, babu wanda ya isa ya riƙe ta ya hana ta zuwa ga wannan wanda Allah ya ƙaddare ya bashi wannan ni'ima ko dama ko wannan abin duniya ko wani abu da ake fata ake buri a same shi. Haka ɗayan ɓangaren, wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi, duk wata ni'ima ko dama ko arziki ko wani abu da rai take so, idan Allah ya riƙe damƙe shi, ba wanda ya isa ya baka wannan abin. Wa huwa al-azizul Hakim. Wannan Allah wanda yake da wannan iko, yake da wannan ƙarfi, ya ba wanda ya so, ya hana wanda ya so, babu kuma wanda ya isa ya ƙwata ya ba wanda aka hana, babu kuma wanda ya isa ya hana a ba wanda aka so a ba, ba wanda ya isa ya aka, sai dai gawa, sai dai Allah subhanahu wataala shi ke da wannan dama ya ba wanda ya so ya ba, ya hana wanda ya so ya hana. Allah ya ce wa huwal azizul Hakim, shine mai ƙarfi mabuwayi mai hikima, wanda yake da ƙarfi ya isar da saƙo a duk lokacin da yake so, ya ba wanda ya ga dama ya ba, ya hana kuma wanda ya so ya hana a lokacin da ya so ya hana shi, saboda shine mai ƙarfi mai hikima. Kaga wannan aya sai aka kulle mana ita da cewa shi mai ƙarfi ne ko mai hikima ne. Ƙarfin shi ba wai irin na zaki ba ne ko na damusa, a'a, ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala akwai hikima a ciki. Kenan ƙarfin Allah ba irin na halittu ba ne. Ƙarfin Allah yana da menene? Yana da hikima a cikin shi. Ba ƙarfi ba ne kaɗai kawai abin da ya ga dama ba tare da hikima, a'a, sai yake cewa huwal azizul Hakim, akwai hikima a cikin ƙarfin Allah subhanahu wataala. A takaicen takaitawa, abin da wannan aya take isar mana da shi shine tana nuna mana cewa duk abin da Allah subhanahu wataala ya ƙaddara banka ne ya kai mai sauraro na, babu wanda ya isa ya hana wannan abin zuwa gare ka. Duk duniya in za ta haɗe ta ce ba ta son ka samu wannan abin, wallahi ba ta isa ba. Haka ɗayan ɓangaren, duk abin da Allah ya hana ka ka same shi, bai ƙaddara rabanka ba ne, wallahi in duk duniya za ta yi yunƙuri ta ga cewa ka samu wannan abin, wallahi ba za ka same shi ba. Sabida menene? Al'amuran gabaki ɗayansu suna hannun Al-Aziz Al-Hakim, mai ƙarfi mabuwayi ko mai hikima. Kenan duk abin da yi da hikima yayi, in ya hana ka da hikima ya hana ka, in ya baka da hikima ya baka. Kenan dan haka kada mutum ya ga dan ya nema ya nema ya ji dole sai an bashi, ba haka abin yake ba. Haka dan an bakan, kada ka ji cewa bakan da aka yi yana nuna cewa wai an fifita ka ne akan sauran da ba a basu ba, kafi su. A'a, duka jarabawa ce. Da wannan ne ya kai dan uwa ka dogara da Allah subhanahu wata'ala a duk halin da ka samu kanka, sawa'un kana daga cikin da aka ba su ni'ima daga cikin ni'imomin Allah ne, ko kuma ba a baka wannan ni'ima daga cikin ni'imomin abin da kake buƙata ɗin nan ba, to kada ka daga hankalinka, babu wanda isa ya baka. Kai dai kawai abin da zaka ta yi, kai ta roƙon Allah subhanahu wata'ala. In ya kaddara kana da rabo zaka samu, in babu rabo kuma to sai kai haƙuri. Wannan haƙurin shi karan kanshi akwai lada. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon dogaro da tawakkuli ga Allah subhanahu wata'ala a duk Al'amarin da ya kaddara mana, sawa'un an ba mu ne ko an hana mu, mu yi haƙuri, mu tabbatar Allah shi kaɗai ke bayarwa ko mai hanawa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da mu kuskure, Allah ka ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta riske mu. Wani ashiri na gaba. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.